نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان. نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان.
سر بين العالم قرآنا كي تسعد شهر القرآن. سر بين العالم قرآنا كي تسعد شهر القرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Asabar 19 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 1 ga watan 5 shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan masallaci na Zamzam mai albarka da ke Hotoro, kuma a wannan wata na Ramadan mai cike da albarka. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. In ba ku manta ba, muna cikin Suratu Tauba. A jiya mun tsaya kan aya ta 59, a yau za mu ɗora kan aya ta 60. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kadai ita sadaka ta zakka ana ba da ita ne ga fakirai da miskinai, wal amilina alaiha, da wanda suke aiki a kanta wajen tattara ta da tattaro ta da yadda za a ba da ita, wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zukatansu, wa fir riqabi, da kuma wanda ake ba da ita domin yanta wuyayensu, wal gharimina, da kuma wanda bashi ya masu wato katutu ko bashi ya masu ba daɗi suka ci bashi, wa fi sabilillah, da kuma 'yan tafarki wanda yake kan hanya guzurinsa ya yanke masa, wabni sabili, da kuma fi sabi, wato wajen ɗaukaka addinin Allah. Wabni sabili shine abin da ya shafi fita da awa da karantarwa da ilmantarwa a da kuma da fita zuwa yaƙi. Waɗannan su ne dangogi guda takwas. Allah ya ce faridatan min Allah, farilla ce ta musamman daga Allah cewa ita zakka. Idan a baya can ba ku manta mun ji aya har cewa wasu suna aibata manzo akan wato sadaka da yake bayarwa. To shine a nan za mu ji cewa faridatan min Allah, ita zakka Allah ya raba ta da kanshi, ya ce ga wanda za a ba. Shi ya ɗau gabarar ayyana waɗanda za a ba kenan, ba ma manzo ba. Shi manzo sai dai ya ƙara jaddadawa ga wanda za a ba zakka, saboda waccan magana da kafirai, domin duk wanda ya aibata manzo wajen abin da ya yi, wannan kafiri ne kai tsaye. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Wannan aya, kamar yadda nan Ibn Kasir ya ce, wato bayan a can munafukai jahilansu sun ma annabi, sun aibata shi, sun zindansa a kan rabon sadaka da ya yi, sannan kuma da hukuncin ta yadda ya yi a ayar baya da muka ba, wato in ba ku manta ba, wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa nu'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Wannan ayar ce sai aka bi waccan aya da wannan domin a nuna ga ma yadda ita rabon zakka in wato za a ba da ita. Ayar da ta nuna wajabcin zakka daban, wannan ita tana bayani yadda za a raba ta ne kadai. Ayar da Allah ke cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wannan ita take nuna wajabcin ba da zakka, ka karɓi zakka daga dukiyoyinsu, ka tsarkake su daga wato ainihin abin da za ka karɓa na dukiyarsu. Ita zakka ba da ita tsarkake dukiya ne daga samun tasgaro da lalacewa, sannan tsarkake mai ita ne daga laifi na rashin ba da ita. A tsarkake dukiyar, kana da miliyan 40, to ka cire miliyan 1, to ka tsarkake wancan miliyan 39 kina a hannunka. Domin duk zakka ana raba ta ne ta kuɗi kashi 40, a ba da kashi 1, saura kuma naka. Haka nan in ta dabbobi ne, kana da shanu 30, ka cire ɗaya ka bayar, awaki 40, ka cire ɗaya ka bayar. Haka nan kayan noma, ka kasa shi kashi 10, ka ba da kashi 1 in ruwan sama ne. Idan ruwan da ka shayar ne, ka kasa shi 20, ka ɗauki kashi 1 ka bayar. Wannan duk abin da za ka cire tsarkake ita wato dukiyar ne daga samun cuɗanya da abin da ba naka ba. Domin wannan miliyan 1 mai 40 ya batta, to za ta wato jagula wannan wacce take takan, don waccan miliyan 1 ba taka bace. Ita zakka aslan ba ta mai ita bace wannan abin da aka ce ɗin a fitar. To in ka batta cikin dukiyarka sai ta gurɓata ta, sannan kuma kai kai laifi tsakaninka da Allah. Shi yasa Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka tsarfi zakka daga wurinsu domin ka tsarkake su, sannan kuma ta zama wata tsafta da tsarkaka a gare su idan suka fitar da zakka ɗin. Waccan aya ta wajabci, to nan kuma suwa za a ba? Sai ya zama aka faɗa mana dangogin waɗanda za a ba zakka, su ne guda takwas, ga sunan. Na farko alfuqara. Alfuqara da su da masakin. Wato malamai sun ta kai kawo cewa suwaye ne suka fi buƙata ne, fakirai ko miskinai? Wasu malaman suka ce a ai fakirai sun fi, domin wannan aya ma da su aka fara, wa innama sadaqatu lil fuqara. Su kuma miskinai kaga sai daga baya zancen su ya zo, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Sai suka ce fakirai sun fi tsananin buƙata. Wasu suka ce a'a, miskinai sun fi buƙata. Wajen tarifin ne nasu, waye miskini, waye fakiri? Suka ce shi miskini shine wanda bai da abin da zai ci a wuni sai ya fita nema. Shi kuma fakiri wanda yana da shi, isasshe ne bai yi. Idan mai aiki ne a wata bai kai mashi zai kare, wannan shine fakiri. Idan manomi ne, noman nasa bai kai masa, shekara ta zagayo zai kare. Haka dai in ɗan kasuwa ne, jarin nasa bai isa masa, wannan shine suka ce shine ainihin fakiri. Yana wasu suka ce a'a, ai shi miskini shine wanda yana da ɗan wani abu a hannunsa. Suka kafa hujja da wato can cikin Suratul Kahfi, wanda suke ainihin suke da jirganya kwale-kwale ko kanan limasakina. Ka gani cewa har ma suna da jirgi tana nema masu kuɗi, amma kuma an kira su miskinai. Sai suka ce ai miskini shine wanda yana da wani abu, yana da ɗan wani abu a hannu ma yana iya juyawa. Kun gane da kyau. Shi ko fakiri shine wanda bai da komai. To haka dai suke ta ƙara ma junansu ilimi, wa ya fi buƙata. Dukkan su mabukata ne, kuma dukkan su Allah ya haɗa su ya ce da za a ba su zakka.
Kun gane da kyau? Eh, dukkan su da miskini da fakiri a ayan nan an nuna mana cewa za a ba su zakka. Sannan wato hadisi ya zo inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillu sadaqa li ghaniyin wala lillazi mirratin wato sawi. Zakka ba ta halatta ga mawadaci. Ma ɗauke ta a ba mawadaci to ba ta halatta. Haka nan ga mai ƙarfi lafiyayye wanda yake bai da wani na ƙasa jikinsa, shi ma ba za a ba shi zakka ba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi yake faɗi mana a nan wurin. Sannan a wani hadisin manzo ya ce wato in shi tuma a ɗai tukuma. Wasu da suka zo wurin manzo suka nemi ya ba su wato zakka, ya kalle su ya gan su matasa ne ƙarfafa ƙalau da su, za su iya zuwa su nemi na kansu. Sai ya ce in kuna so in baku, wala hazza fiha li ghaniyin wala li qawiyyin muktasabin. Amma ita zakka wani wato mawadaci ko wani mai ƙarfi da zai iya neman na kanshi bai da rabo a kanta, a cikinta. Amma in kuna so in baku, haka ne bai gaya musu a wani hadisi na Imamu Ahmad, kuma hadisi ne ingantacce. Wannan dai abin da ake so a nuna mana, wanda za a ba zakka, kaso na farko fakiri, na biyu miskini. Kuma kowane mun bayani, duk wanda ka ɗauka wanda yake yana da hiya fita zai nemo, in shi ne miskini a wurinka ko fakiri, to za a ba shi zakka. In wanda a'a yana da abin amma baya isa shi, to kaga shi kenan. To sannan wanda shi ma ya iya samun nisabi har ma ya yi zakka, shi ma za a iya ba shi zakka? Malamai suka ce ai ya danganta. Wani zai iya mallakar nisabi amma nisabin ba zai iya tsare masa bukatunsa ba. Ka ɗauka ɗan kasuwa ne yana da jari, yanzu yau in kana da miliyan nawa ne zakka ta kama ka? Miliyan nawa ne ne? Ha? Miliyan 2 da dubu 50. To kana da miliyan 2, wannan kila kuɗi ne cash kuma sun shekara a hannunka, kaga zakka ta shige ka. To kuma kana juya su, yanzu wannan har ka zama mawadacin da ba za a baka zakka ba kenan. Kun fahimta? Kenan samun nisabi ba shine ke sa duk wanda yake da nisabi cewa ba zai ci zakka ba. Ita zakka rashin cin ta shine wadata, wadatar da take kai ma yanzu bayarwa za ka yi, ka wuce cewa a zo a baka. Amma mutum zai iya mallakar nisabi kuma yana cikin wanda suke su ma za a iya ba su zakka. Ana ganewa da kyau. To sai maganar cewa ainihin shi miskinin nan da muka faɗi a cewa ga siffar shi da shi da fakiri, wannan sai dai a bari kowa ya zaɓi wanda yake gani wa ya fi buƙata, a waye ya fi wani, wannan ya rage yadda kai ka ɗauka, kamar da malamai suke ta bayani a kai. Sai amiluna alaiha, masu aiki a kanta. Masu aiki a kanta su ne lokacin da gwamnatin musulunci take da ƙarfi, amiluna alaiha suna da haƙƙi cikin zakka ko da ma suna da kuɗi. Misali gwamnatin Kano, ka ɗauka iya Kano kawai, tana da masu tattara zakka. Su ne tunda ita in gaske ne duk gwamnati za ta iya sanin akawun ɗin kowa nawa yake da shi. Sannan kuma idan noma yake yi za ta iya sani, in kiwo yake za ta sani. Lokacin gwamnatin musulunci, lokacin Abubakar Siddiq, haka ake yi. To wanda suke su'at, masu tafiya sa'i kenan, su za su tafi su gano meye garken ka, su ƙirga ko kana so ko baka so. Shikenan su ɗauko abin da yake na haƙƙin zakka, saura abin maka. Har ma aka ce su ta hattara kasa taɓa maka, in shanu ne kasa ɗauki mai nono, idan bajimi ne kasa ɗau bajimi, kar kuma su cutar da fakirai su ɗauko ƙanjamamme. Duk wannan kaga an faɗa masu. To haka nan in kuɗi ne cash, kaga in gwamnatoci irin na yau da sun da gaske ne da na musulunci ne za su a yanzu Central Bank ba ya san asusun kowa ba, har ma suke ɓoye kuɗin su kaiwa banki. To kaga ta nan za a iya sanin account ɗin kowa me ya mallaka ko me zai fitar na zakka. Shikenan kaga buga mashi za a yi kaza ne kaza za a cire, shikenan. Wannan masu yi wannan aikin tattaro ta da kula su, da kuma in an tattaro ya za a ga suwa za a ba su, ake kira amiluna alaiha. To su ma suna da kaso a ciki, ko da ko suna da wadata ana ɗauka a ba su saboda wannan aiki da suke yi na tattara zakka da ba da ita. Sannan wato ainihin sai almu'allafatu qulubuhum, wanda ake lallashin zuciyarsu. Mun ji a yaƙin Hunain abin da annabi yayi, ya ɗauki zakka, ba zakka zan ce ba kai ganima ko, ya rarraba ma Manya-manyan ƙabilu wanda suke shugabannin ƙabilun, wanda an ba su ne shi mu'allafatu qulubuhum iri-iri ne. Wani ya musulunta bai daɗe ba, musuluncin bai ƙarfi ba, to sai a ba shi dan a ƙarfafa shi a musuluncin. Kamar yanzu yan uwa da suke zuwa wajen su Rijau ɗin nan, wanda suke musulunta nan, kaga kwanan nan suka shiga musulunci, ba ɗau zakka a ba su dan daɗa lallashin su, wannan ya dace. Mu'allafatu qulubuhum su ne daga ciki wanda za a bashi ana ga alamu alamun jawo shi zuwa ga musulunci, kamar Safwan da muka ji a baya. Safwan da Annabi ya bashi zakka, kaga ya bashi ne a lokacin yana kafiri, to za a bashi dan a jawo hankalin shi ya shiga musulunci. Sannan cikin mu'allafatu qulubuhum har wanda suke kafiran da ana ga suna da shari, amma aka ɗau zakka aka ba su, za a rufe sharrin su, to su ma sai a ba su domin gudun fitinar su da yamma musulmi shari. A ɗau zakka a ba su, za su sa su shiru su kame bakin su, to su ma ana iya ba su wato ainihin zakka. Wannan duk mu'allafatu qulubuhum kenan, wanda suke wato su wasu musulmi ne, wasu ma ba musulmi ba, amma dai ana iya ba su. Kamar yadda muka ce Safwan bin Umayya, Annabi ya ɗauki zakka ya bashi, yake cewa da kanshi shi Safwan: a ɗani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Hunaini wa innahu la abghadu an-nas ilayya, wa ma zala yu'dini hatta innahu la habbu an-nas ilayya. Abin da Safwan ya ce kenan, ya ce Annabi ya ta bani ganima ranar yaƙin wato Hunain, da ba maƙiyi mafi wanda nake tsananin ƙiyayya da shi irin manzo, amma ya ta bani yana ƙara man har sai da na waye gari kuma ba wanda nake so irin shi. Ashe kaga da dukiya ana yin jihadi kenan. Da dukiya Allah ya baka, yau da yawa masu kuɗinmu wasu Allah ya ba su dukiya, amma kuma ba su san meye ma amfanin dukiyar ba. Mutum ya tara himilin dukiya a bankuna, kamfanoni, sannan ya yi kadarori ba iyaka. Yanzu wani bai san yawan filayen shi da gidajensa ba, da yawan rumfunansa, da irin plaza plaza ɗin nan, bai san iya yawansu ba, suna nan bila adadin. Bai san cewa ya ciro su ya zo ya makan shi wata sadaka, wani tagomashi kafin ajalinsa ba. Sai ya bar su kawai ga magada, shikenan ya ban ma magada, kuma can hisabi na nan yana jiransa. To kaga irin wannan dukiya ya masu neman kuɗin mu. Amma yanzu ga kunan zaune matasa, ba a san gobe mai Allah zai akan ku ba. Ba haka Allah ke bayo shi ba. Sai ga wani dandanan kwatsam ya fita shekara biyu biyar kuma ya kuɗance. To sai ka san me hikimar samun kuɗi. Hikimar samun kuɗi, ka zo ka ba da su a aikin Allah, a taimaka ma addini, ka fitar da zakka, ka fitar da wajibin da ke cikinta ita na masu neman ta, sannan kuma ka zo ka bayar da inda za a lallasu wanda ba musulmi masu musulunta. An gane da kyau. Wannan yana cikin mu'allafatu qulubuhum. Daga su sai algharimuna ko? Algharimuna, daga mu'allafatu qulubuhum sai algharimun. Algharim shine ko? A riqab ka nake so ya ce. Riqab su ne yan tawayaye. Yan tawayaye lokacin da ake tafiya a samo bawa, to bawa yana iya zama hannun kafirai, sai ka sa kuɗi ka sawo shi na zakka ka yanta shi. Wannan ana yi da kuɗin zakka. Ko kuma yana nan musulmi ɗin a hannun musulmi amma bawa ne, sai ka yanta shi. Ko kuma a'a, mai gidan shi ya ba shi fansa, mutum biyu suke da shi, wannan yana da rabi, wannan yana da rabi, rabi ya ba rabi ya yanta shi, rabi bai yanta shi ba, to sai ka ba da kuɗin zakka ga wannan rabin dan ya zama cikakken ɗa. Wannan duka shi ake kira riqab, wanda a yanzu kusan ma iya cewa ba wasu bayi da za a ce ga su za a ainihin wato 'yan su kenan. To sai na gaba shine algharimuna. Su garimuna a ƙasam ne wanda suke cin bashi, saboda bashin a ɗau zakka a ba su. Akwai wanda abin da nan malamai suka ce dole wanda za a bashi da sunan bashi ya biya, sai wanda ya ci bashi, wato ya ci bashi na halal, ya yi abin da ya ta hanyar halal ba ta haramun ba. An fahimta da kyau. Ba wanda yake kawai ya je yanzu misali mutum ya je ya yi caca an cinye shi, ya ci bashi, ya je ya shiga yi caca, kuma da ya cacan aka cinye shi a cacan kuma ga bashi. Malamai suka ce wannan ba za a bashi ba, sai dai in ya tuba ya bari sannan ga bashin, to sai a bashi sai ya warware tun da yanzu ya tuba ya daina.
Kuna ganewa da kyau? Duk wani bashi da zai ci na haramun, to ba a bashi don ya warware, sai in na halal ne. Sannan daga cikinsu akwai wanda ya ci bashin da niyyar ya biya, sai wata annoba ta auka masa. Ɗan kasuwa ne, ya karɓo kayan mai kaya, ya zo ya sa, yana cikin juya kan ya sayar ya biya, gobara ta zo. Kaga wannan bayan da ya iya. Saboda haka sai 'yan kasuwa 'yan uwansu su tattara mai zakka su bashi domin ya warware matsalar wannan bashi da ya ci. Sannan sai wanda yake ana iya ba wanda ya ɗau nauyin mai bashi dan ya fitar da shi daga ƙanyin da yake ciki, wanda ake ce mashi hamala. Misali, kai ne Malam Murtala ya sami wani ɗan uwa, bashi ya mai katutu a kan shi, ya rasa yadda zai, har ya kai bai ma iya zuwa masallaci. Dan ya zo masallaci na ga kamar masu bashin nan za su a kama shi, ya rasa yadda zai. To sai ya zo ya sami wanda suke bin shi bashi, ke miliyan 2 ne, miliyan 10, sai ya ce masu, yanzu ni na ɗauki nauyin bashin wane, ni zan biya shi. Kun fahimta? To kaga shi kenan, yanzu bashi ya dawo kan shi. Malam Murtala ya riƙa fitowa yana wata ya washi, tunda wancan ya ɗau gabaran shi zai biya. Wanda ya ɗau nauyin nan, shi ma za a iya ɗauka kuɗin zakka a tattara a bashi warware, domin ɗaukar dai ai shi ma ba kuɗin gare ba. Kuna fahimta da kyau? To shi ma za a iya bayarwa don ya warware wannan wato bashi da ya ɗaukan makan shi don ya fitar da wancan. Har wa yau, wanda suke rikici akan wani abu da ya haɗa su na kuɗi, ana ta rikici, kila miliyan 1 ce, miliyan 2 tsakanin ta wannan ana ta yi, wato su ma ɗaya na cewa bashi ne, ɗaya na cewa shi ba bashi ba, ana ta dai rikici. Amma dai rikicin bai wuce wasu 'yan miliyoyi ne, kuma ga kuɗin zakka. To sai a ce duk wannan rikici yanzu a wuce, an wuce wannan magana, ga kuɗi a biya shi kenan. Kuna ganewa? Sulhu kenan. To duk ana yi da kuɗin zakka a ƙarƙashin wannan ba wato ainihin wato namba ɗin. Sai fi sabilillahi, ɗan tafarki kenan, matafi, ɗan tafarki, musafiri kenan, wanda ya taho ko da mawadaci ne a garinsu, amma ya taho inda kuke sai guzurinsa ya ƙare, ba yanda zai koma gida, dole sai an tallafa masa. To shi ma ana iya bashi zakka, abin da zai mai da shi gida, tunda a can mawadaci ne, yana da halinsa, sai a ɗau zakka a bashi, shi ma babu laifi a wannan babin. To shi ma fi sabilillahi, malamai sun ce sai tafiya ta fi sabilillahi. Da tafiya ce ta hanyar saban Allah yayi, ya je ya auka cikin wannan rikicin, kwandala ba za a bashi ba. Sai a ce ka sai da za ka mai da kanka, babu ruwanmu da kai. Kuna ganewa? Tunda ɓanna ya tafiya a ban ƙasa, daga can kuma ya sami matsala ta rayuwa, a ƙyale shi kawai, tunda ba hanyar Allah ba ce. Amma ya tafiya kasuwanci, daga can aka yi mai fashi. A'a, ya tafi kai ziyara, ya tafi zumunci, ya tafi duk abubuwa, a'a, ya tafi neman ilimi, guzuri ya yanke masa, to wannan duk sai a bashi, ko da ko asali yana da hali wato ainihin a garin su kenan. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahillu sadaqa li ghaniyin illa li khamsatin. Ba ita wato zakka sadaka, zakka ta sadaka ba ta halatta ga wani mawadaci sai a wuri biyar kawai. Na ɗaya shine al'amilu alaiha, wanda yake hidimar tattaro zakka, ko mawadaci ne za a bashi a cikinta. Aw rajulun ishtaraha bi malihi, ko mutumin da ya sayi zakka da kuɗinsa. Zakka, kai ne misali an baka ɗan sa zai yi 100,000 zakka, kai kuma ba ruwanka da sa, dan kai kuɗi kake buƙata, sai ka kawo man sai na saya. To wannan saye da ne kuɗina ne, na je na yanka na ci, wannan na ci sa ne na zakka, amma da kuɗina na saya, shi ma ya halatta. Ya an gane da kyau. Sannan au gharimun, ko wanda ya ci wato bashi, bashi ya mai katutu, ko da yana da wadata a baya, to sai a bashi dan ya warware. Sannan sai kuma ghazin fi sabilillah, da wato wanda ya tafi wato dan mayaƙi kenan fi sabilillahi, shi ma sadda zai tafi yaƙin nan, abin da za a jahaza mai ya tafi, za a iya ɗaukan kuɗin zakka haɗa mai, ko da yana da kuɗi. Kun fahimta da kyau? Ma'ana sojoji kenan na musulmi a da sadda babu baitul mali, za a iya ɗaukan kuɗin zakka a haɗa ma sojoji yadda za su tafi yaƙi. Wannan ko da ko mawadata ne za su yi wannan. Aw miskinin tasaddaqa alaihi ko tusuddiqa alaihi minha fa uhdiya li ghaniyin, ko kuma miskinin da aka ba zakka Ta zo hannun shi, shi kuma sai ya ɗauka kyauta, sadaka, ya ba wani mawadaci. An baka miliyan 2 misali zakka, kana da makwabcinka kuma shi mawadaci ne, amma sai kaga kai ma dai ya kamata kai dan wani abu na ihsani, ko ka ɗauki 100,000 ka je ka bashi, makwabcinka ne mai hali da yana san maka, ka yi laifi? Wannan mawadacin abin da zai ci daga wanda ka bashi halacci, su ne mawadata biyar da aka nabi ya ce ya halatta su ci zakka. Waɗannan su ne Allah ya ce faridatan min Allah, wannan dukka farilla ce daga Allah, mana hukuman muqaddaran bi taqdirillahi wa fardihi wa qismihi. Wannan hukunci ne da Allah ya kaddara shi da karan kanshi, sannan kuma farilla ce da Allah ya farlanta ta, rabo ne da ya raba shi da kanshi. Wallahu alimun hakim, lallai Allah masani ne ko mai hikima ne. Shi yasa da Allah yasa za a kula, masu neman kuɗi ko masu kuɗi su zama suna fitar da zakka, ita gwamnati ya zama ta shiga ciki, kuma shiga na gaske ba na son zuciya ba, to duk duk wahalhalun da ake ciki za a ji sauƙi. Ita zakka dama hikimarta masu hali na sama can su ɗan sako, su kuma na ƙasa marasa shi su ɗan karɓa, sai a sami me? Sai a sami sauƙin rayuwa. Dama haka Allah ya tsara, wai ba za ku zama dukkan kuma wadata ba ne, a'a, wasu masu shi, wasu kuma ba su da shi. To masu shi sai su sako, shine hikimar zakka. Shi yasa sai a sami ƙauna da son juna. Idan mai shi ya bayar, mara shi ya karɓa, zai so shi ko ba zai so shi ba? Zai mai addu'a a dukiyar tashi, Allah ya mata albarka, ko ba zai ba? To in ana wannan kuma na gaske, kowa duka ana yi, ba wai 'yan kaɗan ba cikin masu akwai wanda Allah ya ba su ilimi da imani suke zakar da sun yi duk su rasa mai da za su raba ta, saboda tun daga kan 'yan uwansu mabukata ga sunan, makwabta mabukata, masu aiki akan dukiyar mabukata, ya rasa mai kuɗi yadda zai raman zakka. Suna nan yanzu wasu suna ƙoƙarin zakar, amma in suka yi sai su ma rasa ya za su yi zakar. 'Yan uwansu na jini dukansu kila wani shi shi kaɗai Allah ya zarta mabukata ne, sannan makwabtansa kila shi kaɗai ne mai haske, mabukata ne, sannan masu juya kuɗin su ma, masu masa hidimar kuɗin su ma mabukata ne. To in ya fitar da ita sai ya rasa ya zai yi. Amma da duk da wannan yanayin da a ce masu yin suna yawaita, to da sai ka ga ainihin marasa shi sun sauƙaƙa, sannan wanda ya karɓa ya karɓa da kauri, shi kuma kila baɗi sai ya zama yana cikin masu bayarwa. Ah, yanzu an baka kasuwa kake, ka iya kai komai, aka ka miliyan 2, miliyan 5 aka baka. Ah, baɗi ba za ka zama cikin masu bayarwa ba? Yadda Dubai ɗin nan da ake leƙawa da su, ina kai ma ba za a leƙa da kai ba? Kaga daga nan shi kenan kai ka fita kuma ka koma cikin masu halin. Amma zakka ta zo, mai ita ya fitar ya rasa yadda zai ya ta lissafe lissafen yan uwa, kuma yana yi kuma suna zagin shi, ya ba su su tsine mashi, alhaji kaza kaza, zakkar shi ma bana dubu kaza ya bani, kaza kaza, su ma haka dai ake ta fama ga shi. To duk wannan musiba ce ta babu gwamnati. Da gwamnati, kai mai kuɗi kawai cire lissafi za a cire, kamar yanzu yadda ake musu haraji. Haraji ai duk gwamnati ta san kuɗin kowa take yanka haraji ko sai dai in ba ta so. To da haka ake, shi kenan shi ba ruwan shi, sannan talaka nan gwamnati za ta raba musu, shi kenan an huta. To amma halin da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ake ta samun gaba, mai kuɗi marasa shi suna jin haushin shi, da ya wuce hasada da hikidu da ƙulli da ma mummunan addu'a. Shi kuma yana masu gashi nan dai, sai ka ga zaman babu daɗi. Shi yana yi ana rainawa saboda masu yin sun kaɗan, su kuma wanda ake mawan babu godiya Allah, sannan kuma ba ma a komawa a nema wurin Allah ɗin. Marasa shi maimakon su koma, ka duba nan muka karanta da ku Abdurrahman bin Auf, sanda aka yi masu uku wato mu'akhati a Madina da mutanen Madina da muhajiruna, aka ce ga abin nan a raba, ya ce a'a, shi dai a nuna mai kasuwa. To yau da dukka kwaɗayenmu mu samu mu bayar ne, ba yadda aka tarbiyyance mu ba a ƙasar nan, sai dai a bamu. Dan musibar da take damu mu kenan, musibar reno da aka yi mana mu a bamu, a bamu, a bamu. Shi yasa masu bayarwa sun bayar bayan ba ta tasiri. Da an mana tarbiyyar mu mu bayar, in samu in bayar, ɗan dabinan nan za a sha ruwa ni ɗan so in bayar, ɗan fiya wata nan in bayar, zoban nan in bayar, waye to sai ga masu bayar sun yawa. Amma kowa shi riƙe hannu zai so yake a bashi. To masu neman a basu sun fi masu bayarwa, ina abu zai mana kyau? Shi yasa ya kamata Wannan ɗabi'ar tamu sai mun canza ta. Bara ɗin nan, harkar bara, miƙawa a baka, ka tashi da ɗabi'ar har ka girma a haka, kai baka da ɗabi'a kai ka bayar. Wannan ɗabi'a ce mara kyau da ya kamata mu cire ta cikin al'ummarmu. Kullum mu sa ma kanmu cewa abin da Annabi ke cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun da zai miƙa ya fi alkhairi kan hannun da ke karɓa. Kullum ka zama burin ka kai ka bayar ba a baka ba. Kuma sannan da za mu gane zakka ɗin can da Annabi da Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Malamai suka ce ai asalin zakka datti ne na wasu. Ah, ba cewa muka yi zakkar in an cire miliyan 1 ɗin nan, miliyan 39, in ba a cire ba datti ce ta waccan 39. To kai buƙata ka kullum ka karɓi datti, kai baka buƙata ka bayar. Ai kamata ya zama zukatanmu da mu da 'ya'yanmu tun daga 'yan ƙanana mu sake renon kanmu a kan mu bayar, mu bayar. Yaro gare ka ɗan ƙarami, ka koya mashi ba da sadaka. Kuna tafiya ga mabukaci, ka ɗauki koyan ₦10 ka bashi, ka ce baya taka ce. Ya ga kai ka bashi taka ₦20, shi kuma ya ba da ₦10. Me zai kuwa yaron wurinka? Sadaka, bayarwa. Kana da makwabci, ka goji kwano ɗaya na shinkafa ka bayar, ka ce kai masu. Wannan za ta shiga cikin zuciyar shi, shi ma son ya bayar. Amma sai dai son ni a ban, a ban, a ban, a ban, kuma a banin babu godiya Allah. To dan Allah ya za mu sami zaman lafiya banda ƙeya da gaba tsakanin mai akwai da mara akwai? Wanda ita kuma zakka cikin hikima take nan ta kau da wannan gabar, ta ba da samun fahimtar juna tsakanin mai shi da mara shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun gane. Me Allah ya ce?
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
Na'am.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, daga cikin su su munafukai akwai wanda suke cutar da annabi. Wa yaquluna, su riƙa cewa huwa udhunun, shi kunne ne. Ma'ana me ma'ana kunne? Ma'ana shi duk abin da aka faɗi yana ji. Qul udhunu khairin lakum, ka ce masu i ka ce shi kunnan alheri ne a gare ku. Yu'minu billahi, yana yin imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana yin imani da muminai abin da suke gaya masa na gaskiya. Wa rahmatun, kuma rahama ne lillazina amanu minkum, ga waɗanda suke yi imani a cikin ku. Wallazina yu'zuna Rasulallah, waɗannan da suke cutar da manzan Allah, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Allah ya tsare mu da munafunci. To su munafukai, kasancewar manzo kun san wahayi ake mashi. A harshe Laraba suna cewa wani uzun ne, ko kuma a ce huwa ainun. Shi yasa ma suke kiran jasus, a to ɗan leƙen asiri, suke kiran shi da ainu. Kaga ainu ai wata gaba ce, amma gaba ɗayan ka sai a kira ka kai ainu ne. Saboda me? Da idan kake leƙen asiri. To haka kuma kunne, suna ce ma mutum kunne, abin da suke nufi duk abin da suka faɗi wannan yana ji. To abin da suke nufi shi manzo sallallahu alaihi wasallam wai a nan da suke jingina ma wannan kalma, ba suna faɗa mashi ne a matsayin yabo ba, suna faɗa masa ne a matsayin cutarwa. Domin an ce cutarwa, jingina maka abu na aibi. To da suke gaya ma annabi wato uzun, wai suna nufin duk abin da aka zo aka gaya mai na ƙarya da na gaskiya sai ya karɓa. Wannan ba aibi ba ne? Ko kai yanzu aka jingina maka wannan, an aibata ka kwanye beka, a ce duk magana da aka gaya ma ka yarda da ita, gaskiya da ƙarya duka ka kwasa ka yarda da ita. To annabi fa wai suke jingina ma wannan, munafukai kenan. Wa minhum alladhina yu'dhuna nabi ko wato wa minhum alladhina yu'dhuna nabiyya, daga cikin su akwai wanda suke cutar da annabi. Cutar wannan shine wa yaquluna huwa udhunun, suna cewa shi kunne ne, duk abin da ya ji gaskiya da ƙarya sai ya karɓa ya yarda da shi.
To kuma suna faɗa mai wannan saboda duk abin da suke ana saukar da aya a gaya mai ƙulle-ƙullensu. Za su shirya sharri sai a gaya ma manzo a cikin wahayi. Shi kenan, shi yasa ma yadda suke kullum kamar irin firgitacciyar dabba. In sun zo sun zauna gaban manzo haka suke, kamar za a ce cat su tashi. Saboda abin da ke sauka na wahayi kada a faɗi wani sirrin su ga su ƙarara. Kuma haka suke ɗabi'arsu. To shine sai Allah ya yi masu raddi ya ce kulka ce udhunu khairin lakum. Shi kunne ne na alkhairi kuma a gare ku. Me ake nufi? Wato uzunu khairin ya rifu sadiqa min alkadhi. Alkhairi ne a gare ku domin ya san mai gaskiya kuma ya san mai ƙarya. Wannan sahabbai da suke gaban shi munafukai a ciki ana gaya masa. Me yasa Umar, Allah ya kara masa yarda, yake samun Huzaifa abokin sirrin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Huzaifa, kai ne abokin sirrin manzo, dan Allah ya man bayani ko ina cikin munafukai ne. Ka duba Umar ba, kowa ya san ƙarfi imanin Umar. Ya ce ina, saboda shi Huzaifa annabi yana gaya mai wasu abubuwa da sirri, wane munafuki ne, wane munafuki, ana gaya manzo ƙarara. To wannan alkhairi ne tunda annabi Allah ya bashi kunne, sannan ana yi masa wahayi a gaya mai wane mai gaskiya ne, mai imani ne, wane kuma makaryaci ne, wane maha'inci ne, munafiki ne. Saboda haka ashe kaga ya zama khairin lakum kenan. Sannan yu'minu billah, annabi yana imani da Allah, shine mumini na farko da Allah ya aiko shi da la ilaha illallah, ya karɓi wannan kalma ya yaɗa ta. Kaga kenan ya ji gaskiya kalmar la ilaha illallah, ya gaskata ta, sannan kuma ya yi imani da Allah subhanahu wataala. Sannan wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana imani da muminai na gaskiya abin da suka gaya mai, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, asharatu mubashiruna bil janna guda 10 nan, ahlu badarin su nawa? Su 317, sannan da ahlu bai'ati Ridwan su 1400. Duk waɗannan su ne manya-manyan dakarai na manzo. Annabi yana imani da abin da suke gaya masa tun da su masu gaskiya ne. Shi yasa na sha gaya maku, malaman hadisi ba sa bi ta kan sahabbai wajen bincike kan jarhuwar ta'dil nasu, dukkan su masu gaskiya ne. Yasa ba za ka taba ji wani malamin hadisi ya ce maka yaya sahabiya yake ba. Duk magana su daga kan tabi'ai take farawa ta yau sama. Kun gane da kyau, ta kasa kai. To kaga manzo sallallahu sannan kuma wa rahmatul lillazina amanu minkum, annabi aiko shi rahama ne ga wanda suka yi imani a cikin ku, rahama ne gare mu. Har dabbobi ma suna samun rahamar aiko manzo. Haka Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga halittu gaba ɗaya, tsuntsaye, dabbobi, kwari, duk suna cin arzikin aiko manzo da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai munafukai kawai su ne kawai masharranta suke ma annabi shari, kuma Allah ke mai masu da sharrin su a wannan sura ta Tauba. Shi yasa ake kiranta alfadiha, mai tona asirin munafukai. Wallazina yu'zuna rasulallah, sannan kuma waɗannan da suke cutar da manzo ƙarara ana Allah ya ce lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. A can cikin suratul Ahzab Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya tsine masu a rayuwarsu ta duniya da lahira. Munafukai da suka ta cutar da manzo, suka cutar da matarsa, suka cutar da sahabbansa, suka yi ta mai shari iri-iri, Allah ya la'ance su, Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها.
Na'am.
ذلك الخزي العظيم.
Na'am, Allah madaukake ce yahlifuna billahi lakum liyurdu, wato ainihin liyurdukum, za su riƙa maku rantsuwa da Allah liyurdukum, dan su wato yardar da ku. Su munafukai kenan, ana gaya ma manzo, ana gaya ma kuma al'ummarsa kenan.
Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Za su riƙa rantse maku da Allah dan wai su yarda da ku, ma'ana dan ku yarda da su kenan. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ai Allah da manzansa su suka fi cancanta an yurduhu, wato su nemi yadda su, in kanu mu'minin, inda sun kasance su mu'minai ne. A ga rantsuwa, mutum ya riƙa rantsuwa, wallahi kaza kaza, mu yaƙin nan wallahi mun so a je da mu, banda bukatu kaza kaza, sada za a tafi Tabuka kenan. Sai ta rantse rantse duk dan ku yarda da su, wai don su gane kamar su ɗin nan tare suke da ku. To wannan Allah ya ce duk abin da suke faɗi, wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu. Ai Allah da manzo su suka fi cancanta su nemi yarda su, ba ta mutane ba. Ka nemi yadda Allah, in Allah ya da kai kowa ma hakika. Idan manzo ya da kai shi kenan kowa ma hakika. To su kullum mutane suke ƙoƙari su nuna su yi abin da za su yarda da su. Ita ko irda'un nasi ghayatul la tudrak, neman yadda mutane, kowa da kowa yarda da kai, wata manufa ce da ba mai iya cin mata. Yasa ma masu wannan ɗabi'a suke shan wahala. Kai ka ce kai ba ka da manufa, ba ka da wani abu ƙarara da za ka fito ka faɗi inda ka sa gaba. In ka zo wurin wannan kuskus kai mai bayani yadda zai soka, in ka koma wurin wancan haka, da yadda ka tafi wai kowa ya yarda da kai. To wannan sai ka rasa kuma yadda kowa ɗin. A ya za in yadda da kai? Ni ina da aƙida ta da fahimta ta da komai, kai ka zo kana wani rara gefe, kana raba kafa ɗaya can ɗaya can, kaga ba zan aminta da kai ba. Can wanda ka je wurin shi, shi ma da aƙida shi da yadda ya sa gaba, ka je kana raba kafa, kai na zai yarda da kai? Shi yasa munafiki kullum yake shan wahala, ba shi can ba shi can. Allah ya tsare mu da munafunci. Allah ya ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasula, shin wai ba su sani ba ne wanda duk wato ainihin ya saba ma Allah da manzansa, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, lallai shi yana da wutar jahannama wacce take khalidan fiha, zai dawama a cikinta. Zalikal khizyul azim, wannan taɓewa ce mai girma a ce mutum wutar jahannama zai shiga kuma tabbata zai a ciki. Kun ga ɗabi'ar munafukai ba ta da kyau yan uwa, shine ya zama cewa rantsa-rantsi ko a haka ma shi yasa aka hana rantsuwa. Ba dalili kana da hajarka da kayanka, nawa ka so? Wallahi tallahi kaza. To me na rantsuwa? Kawai ka saya ne, ga kayan ka saya, shikenan. In ciniki za ku yi na musawama ko na me, ka san ciniki libi ne. Akwai ciniki na musawama ta yi kenan ko akwai ciniki murabaha, akwai musawama. Cinikin murabaha shine nawa ka so littafin nan, Malam Murtala? A na so shi 2,500. Kaga har da komai da komai haka yake a wurin shi. To kaga yanzu nan cinikin me za a yi tunda ka tambayan yadda na so? Cinikin me za mu yi? Cinikin riba za a yi, shine murabaha. A ka tsare ni ka ce nawa na so littafi, nawa yake a wuri, na ce ma 2,500. To kaga yanzu ya mu ciniki riba kenan, yanzu ba magana kuma sai to me za ka ban riba kenan ko? To zan baka 500, ta yi? Eh, ta yi. To kaga me zai kaya ban? 3,000, na ci 500 kenan. Wannan ya halatta. Akwai musawama, shine tambayar nawa ka so littafin nan, ce ba ruwanka da yadda na sau, kai dai sai littafi kawai. Kuna fahimta? Wannan shine cinikin tayi kenan. Kai dai taya kawai, in na ji ka saya yadda na sami wani abu in sayar maka, in ma ban samu ba ni dai saya, ba zan gaya maka yadda na so ba. Duk a cikin biyun akwai da aka ce kai rantsuwa? Babu. Wancan kawai ka faɗi gaskiya, littafi 2,500 yake aure na, me za ka ban na riba? Shikenan mai ciniki riba. Kilan ce a ni sai na ci 1,000, kaga dubu nawa zai koma kenan? Shikenan, haka na ce kuma haka kai da haka ban, kai kake son kayana. A cinikin tayi, nawa ka so, ba abin da ya dame ka da yadda na so. Nawa? A so nake ji ai a ba ruwanka, kai dai sayi. To na saya 2,000, kaga bai ma man da kuɗi ba kenan ko? Albarka, na saya 2,500, ya mai man da kuɗi. To sai in duba kasuwa, in kasuwa na ga zan, shikenan, a'a riba ƙara, kila saya 3,000, kila saya 4,000. To kowane a shari'a musulunci ya halatta, amma ba inda aka ce sai ka rantsi. Wanda ke ciyar da hajin shi da rantsa-rantse yana cikin manya-manyan kaba'ir zunub. Kai ta wallahi tallahi, nawa ne wannan? A'a wallahi kaza kaza, wallahi 3,000 na so shi. Kaga ya ƙara 500 kenan, kuma ya rantse.
Kuma 2,500 yake. To wannan 500 ɗin ita ce wato alhaliful kaziba kenan. Rantsuwa ka ci riba ta ƙarya wacce ka ƙara kuma ba haka take ba. Allah ya tsare mu. To ainihin munafukai ɗabi'a ce ta su rantsuwa don a yarda da su. To kai kar ka zama kullum rantsuwa in ba ta kama baka ka yi ta. Kuma in wani abu da za ka yarda da ka nemi yadda wani, shine ka nemi yadda Allah da ta manzo, ba ta wani ba. Domin in ka sami ta wani ka rasa yadda Allah da ta manzo, ka taɓi. To su munafukai a nan ayan nan aka ce wanda duk ya saba ma Allah da manzo, har da shi ne ka tsaya can gefen shi kuma wance yana can gefen ku, zama abin nan kenan. Kuna rikici. Shine man wato man wannan aya din, man yuhadidillaha wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah, ya zama Allah da manzo suna gefe, shi kuma ya koma gefe yana faɗa da su. To duk mai wannan, sai Allah ya ce fa anna lahu nara jahannama, wuta jahannama ce makomarsa, khalidan fiha, kuma zai dawoma a ciki. Zalikal khizyul azim, wannan kuma shine wato ainihin taɓewa mai girma. A ce wutar jahannama za ta zama makomar mutum, da kafirai da munafukai wutar jahannama ce makomarsu. Shi yasa kullum ana mana karatu mu natsu, mu riƙa jin siffofi, siffofin muminai ana ta karanta musu, mu ƙoƙari mu kama da su, mu zama irin wannan. Mu siffofin munafukai mu nisance su, saboda a cikin musulmi dama ake samun munafukai. Siffofin kafirai ana gaya mana ba mu ba su. Shine kawai amfanin karatu. Dama kashi uku ake kasa mutane: muminai, munafukai, sai kuma kafirai. To munafukai suna tare da kafirai, amma suna nan cikin musulmi. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ci.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم.
Na'am.
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Allah maɗaukaki ya ce yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbihum bima fi qulubihim. Wato munafukai suna gudu, suna tsoro an tunazzala alaihim suratun, a saukar da wata sura a kansu, tunabbihum bima fi qulubihim, wacce za ta riƙa ba da labari da abin da ke cikin zukatansu, abin da suka kukkulla a mitin ɗinsu, a taronsu, a waye. To kullum tsoro suke kada wata aya ta sauka ta fallasa su. A kafirai ba sun yi mitin ba a Makka, aka yi ma annabi wahayi, aka gaya mai da abin da aka kulla. To haka munafukai ma suke, kullum tsoro suke yi wai kada a saukar da aya ko sura guda, a saukar da sura wacce za ta riƙa ba da labarin abin da ke cikin zukatansu. Sai Allah ya ce qulis tahzi'u, to ku ci gaba da izgilancin, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, lalle Allah zai fitar da abin da kuke gudu din, kuke tsoro, Allah zai bayyana ma manzo shi. Suna izgilanci, shine nan aya gaba za mu ji irin yadda suke izgilanci din. Sai su riƙa izgilanci ma musulmi. Wani abu da annabi zai ce za su yi, insha Allah za su samu. Annabi ya ce a mafarki an nuna mai zai ci ƙasar Rum, zai ci ƙasar Farisa, musulunci sai ya je duk waɗannan wuraren. Annabi ya ba sahabbai labari, suka gaskata su Abubakar. Amma munafukai suka riƙa kyalkyata dariya. Kai, wai wannan, wai kaji ko kamar yanzu ka ce Amerika da Faransa wata ran duk Allah zai mamaye su da musulunci, to ba za ka ce Allah ya so ba. To munafiki ya kyalkyace da dariya, ce kai na suna izgilanci, wai wannan ma labari ne kawai. In abin da su ce kamar an ci an ƙoshi shi ne ake faɗin sa. Allah ya sauƙaƙe mana da munafunci. To shine su ci gaba da izgilancin, Allah zai fitar da wannan abin da suke tsoron a gaya ma manzo shi. Shine ayar gaba mai Allah ya ce:
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Na'am.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Idan ka tambaye su game da abin da suke kuskus in ana tafiya, wadda za a tafi Tabuka, mun san doguwar tafiya ce. To wanda suka aka ɗan iya tafiya da su ɗin shine ana tafiya ya su tafira suna izgilanci. Wai yanzu a ce yanzu Rumawa za a iya zuwa a ci da yaƙi. Suna izgilanci fa. Kaga ana tare da su amma kuskus ɗin da suke ana fira ana izgilanci, ana tafiya ana hiya kyalkace da dariya a shewa. To shine sai Allah ya ce wala in sa'altahum, in ka tambaye su wannan kuskus ɗin da suke, la yaqulunna, za su rantse maka su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Kawai mu muna ɗan wasanni ne, muna ɗan kutsa, muna magana ta matafiya ta ɗebe kewa. Mun san tafiya irin ta da ta ayari ce ko? Ana tafiya ana ta ɗan labarai da hada tatsuniyoyi ake yi, ana labarai da kissoshi, ya dogo tafiya baka ji tafiyar ba saboda ana ta ba da labarai. To wai irin wannan wai za su gaya manzo, annabi dai ba zai san abin da suke faɗi ba. Wai kawai fira suke tsakankaninsu na ɗebe kewan tafiya, ba yi suke da manzo ba, ba kuma yi suke da musulmi ba. Haka za su rantse ma, har da rantsuwa za su yi maka. To sai aka ce kul, ka ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ka ce masa shin yanzu da Allah da sannan da ayoyin Allah da manzansa kuka kasance kuke izgilanci? Amma annabi wahayi an gaya mai abin da duk suke faɗi. Sai Allah ya ce la ta'taziru, kar ku ba da wani uzuri cewa kuskus ɗin da kuke wai ɗebe kewan tafiya ne dan ka ku gani san tafiya shi yasa kuke yi wannan. Kada ku kawo wani uzuri, kad kafartum ba da imanikum, hakika kun kafirta bayan imaninku. Wannan maganganun da kuke kuna sukan annabi, kuna sukan ayoyin da Allah ya saukar na gaya ma manzansa zai ci nasara, sannan kuma kuna sukan manzo ya ba da labarin da ku kuna gaba gaskiya ba, to wannan hakika kun kafirta bayan imaninku. In na afa an da'ifatin minkum, idan muka yi mota ɓangare na jama'ar cikin ku afuwa, in ji Allah, kuna ganewa, nu'adhib da'ifatun bi annahum kanu mujrimin, za mu yi ma wani ɓangare a cikin su azaba domin sun kasance mutane ne mujrimai kafirai. Wannan aya lokacin da ainihin kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hadisin wato Zaid bin Aslam, cewa Abdullahi bin Umar yake cewa wani mutum ne lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, sai a wani majalisi sai ya zo ya zauna, yake cewa ma ra'aitu misla qura'una haula arghabu budunan wala akdhabu alsunan wala ajbanu inda liqa. Wai ya zo yana ta da sahabbai, ya ce ni ban ga wato mutane masu son su cika cikinsu ba irin makarantar nan namu, wani nufin sahabbai. Sannan ban ga mafiya wato harshe makareta irin harshen su ba, za su yi ta ba da labari za a yi kaza, za a yi kaza na nasara. Sannan wala azmanu inda liqa, ban ga masu tsoron wato wajen haɗuwa da abokan gaba ba, ga su da tsoro, ga su da harshe makareci, sannan ga su da cikuna masu son su cika cikunansu. Faƙala rajulun fil masjidi, ilman da ya zauna yana ba da wannan labarin, sai wani mutum ya ce kazabta walakin naka munafiqun, ce ƙarya kake kuma lalle tabbas kai munafiki ne. La ukhbiranna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai na ba manzo labarin wannan abin da ka faɗi. Fa balaga zalika rasulullah, sai labari ya je ma manzo abin da suke faɗi. Wa sannan wa nazzala alquran, ko wa nazala alquran, sai qur'ani ya sauka. Wa qala Abdullahi bin Umar ana ra'aituhu muta'alliqan wato ainihin bi hiqbi naqati rasulillah, ya ce ni na ga mutumin shi fa wannan wanda yake fa suka sahabbai. Umar ya ce ni na gan shi da idanuna yana riƙe da igiyar taguwar manzo. Ka san taguwa wajen shimfiɗa ta yana ɗaura mata wata igiya da take zagayo har cikin ko? To shine hiqib. Yace na gan shi yana riƙe da wannan igiyar shimfiɗar raƙumar manzo sallallahu alaihi wasallam, da idona na gan shi. A wannan lokacin da na gan shi, a lokacin yana tama manzo sallallahu alaihi yana cewa ya Rasulallah inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
Wallahi manzon Allah, muna tafiyar nan ya fira muke yi, muna ɗan labarai na ɗebe kewa na abin nan. Wai na ta faɗa manzo wannan. Ya ce Umar, ni na gan shi a daidai lokacin. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, shi kuma manzo an mai wannan wahayin ana yana ta faɗi cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah sannan da ayoyin Allah da manzansa kuka kasance kuna izgilanci? Ai an sauka man da labarin ku, duk abin da kuke ta faɗi ga aya ta zo, kuna ma Allah izgilanci, kuna ma manzansa, kuma ayoyin da aka sauka manzo kuna karyata su. Da wannan ne magabata suke cewa har yau har gobe duk wanda ya wulaƙanta wani abu na manzo ake cewa ya kafirta. Duk wanda ya wulaƙanta wani abu na aya Alqur'ani ake cewa ya kafirta. Da wannan aya ake kafa hujja, yan uwa. Abillahi wa ayatihi wa rusuli ko wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Izgilancin da yanzu kafiran duniya suke yi ma manzo, su yi katun ɗin shi da shi musuluncin kan shi da wasu ma da suke cikin musuluncin da sunan musuluncin. Wannan aya ita ce malamai suke ɗauka suke cewa hukuncin su kisa ne, kuma hukuncin su su kafirai ne, ko da kowace irin sallah suke, sai sun dawo sun tuba sun bari, sannan ne ake iya wato abin nan ɗinsu. Wanda kuma ya zagi manzo ko ya tuba, sai dai a kashe shi kisa na haddi, a yi mai wanka, a yi mai sallah, a yi mai addu'a, a ce Allah ya gafarta ma, ya kashe makabartar musulmi, amma sai an raba shi da duniya. In ko bai tuba ba, a kashe shi, a ja shi kamar kare, a je a rami a binne shi. To ina ga kamar an nuna man lokaci ko? To nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta. Akwai rashe-rashe da aka yi. Akwai mahaifiyar wani abokin aikin mu, Dr. Sunusi Kani, mahaifinsa kai Malam Kani, malami ne masanin rabon gado, sananne a nan Gwale cikin gari. Allah ya masa rasuwa, yanzu nake so mu je mu yi masa ta'aziyya. Sannan akwai mahaifiyar tsohon gwamnan Jigawa, wannan ko Ali Sa'adu, ta ma Allah ya mata rasuwa. Sai kuma shi ma ainihin magajin Rafin Ringim da muke tare, shi ma mashi rasuwa dide a yau. Muna fata Allah ya gafarta masu, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya yafe masu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wannan karatu da muke, Allah ya sa ya zama sababin tsira a gare mu. Allah ya sa Qur'ani ya zama mai ceton mu. Wannan wata da muke ciki, alkhairan ciki duka Allah ka hada mu da su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.